Allah ke ce ma annabi ka tambaya, mun taɓa izinin a bauta ma wani wanda ba Allah ba? To sai a waye gari kuma akwai mutanen da wallahi har yanzu akwai masu kai bukatansu wajen annabi. Saboda ka in ya tafi Maka, Madina, dama ya rubuta list na bukatu a warka. In an je ziyara kabari zai tsaya ta karantawa. Ya manta shi annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa yake da ikon wannan? Shine Allah. Falam ya'mur ahadun, falam yu'mar ahadun min ar-rusuli bi an yaɗu al mala'ika. Babu wani manzo da Allah ya masa umarni ya kira mala'ika ko ya kira ko da annabin Allah ne ya ishfa'u lana ila Allah. Kamar misali, ai mun san mala'iku sun fi kusa da Allah. To saboda haka kana da buƙata ya kace, ah to tunda Jibrilu ya fi kusa da Allah, Jibrilu ni dai zan makale maka don ka fi sanin zuwa wurin Allah, don Allah ina bukatan kuɗi. To ka zama kafiri. Ba ka da ikon roƙon wani in ba Allah ba, ba ka da iko. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Babu wata nisa da Allah yake ga bawa ta yanda bawa zai roƙi Allah bai bashi ba. Wace nisa? Allah da ya halicce ka. Saboda haka la yad'u al anbiya was salihina al mauta wal ga'ibina. Kar ka yadda ka roƙi annabin Allah, kar ka yadda ka roƙi wani ɗan adam ko waliyin Allah.
Allahu akbar. Allah ka tabbatar da mu akan musulunci da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.